Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani sautin murya da muka samu da ya nuna tsohon shugaban ƙasar Nijar ne Muhammadu Yusufu ya karɓi kwangila daga Turawa domin hamɓarar da mulkin Muhammad Bazoum. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wani sautin murya da muka samu a kafafen sada zumunta, an ji wani yana bayyana yadda tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Yusufu ya karɓi kwangila daga Turawa domin hamɓarar da mulkin Muhammad Bazoum, kamar yadda za ku ji sautin yanzu.
Wallahi kai dai Abdullahi, juyin mulkin na ruwan sanyi na an kai. Na ruwan sanyi na an kai. Ka san akwai takon saƙa tsakanin Bazoum da Isuhu. Ka san yanayin Turawan nan da a cikin ƙasar Nijar da sauran abubuwan da ka faruwa duk ba su a gaban Bazoum ba. Bazoum bai son abin nan. Shi kuma Isuhu kwangila ta da ya riga ɗauko wurin Turawa. To irin takon saƙan nan na tsakanin su. Jiya Isuhu ya sa an ka ɗauke jiragen yaƙi don an ka kai su Tawa. Ashe yana da shiri na ta ƙasa. Kaga an ɗauke jiragen yaƙi da ya mai an kai Tawa. To kuma ko kahin yau duk motocin da na yaƙi sai da an ka ɗauke su da ya mai an kame shi su wani wuri. Wasu na Tillabéri, wasu na da yawa wace su dai. To ana nan kawai yau da subahin an ce shi Bazoum ya ma gama sallar subahin na yana zanne kawai, ashe shi Isuhu ya ba sojoji dama su kama shi. Sojojin da ka gadin dai Bazoum su sun hakan mai. Ai duk yaran Isuhu na ake waye da shi suna hagadi ne. Suna son kai mai kamun tsafta cikin ruwan sanyi. Yanzu sun kan mai, sun kama ministan cikin gida. Ministan cikin gida abokin Bozna aboki ne na kullum tare suke. In bai gidan Bozna gida ne. Sannan an kama shugaban majalisa sai na Umar, an kama ministan tsaro. To sannan shi ainihin babban magajin mu one boss mai ba da shawara na shugaban na musamman ga shugaban kasa. Gare mun ka samu labari yanzu haka ma gashi nan gida ko aiki bai tafi ba, tunda sai ya ce wala ga matsalar da ake ciki. To kaga abin ya tabbata don duk inda ka ji ga mai ba shugaban kasa shawara cewa ga matsalar da ake ciki. To yanzu gidajen rediyo suna ta kakkaretawa, wasu na abin ga kamar irin masu labarin nan abin suna cewa an bai ɗaya juyin mulki, amma dai ba da gaske na ba. To sojojin na ba su shirya kansu ba wanda sun kai juyin mulkin, don yara na bisa ga manyan, ba manyan sun kai juyin mulki ba, yara na. To kuma wanda ya juyin mulki yaron Muhammadu Isu na, kuma su kan sojojin ba su so ne, ya za su yarda shi an shi kujerar? Kaga ba su yarda.
To masu sauraro, ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.